Bismillahir Rahmanir Rahim. Farko dai muna godiya ga Allah da ya halitta mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya ta ɗaura auren ɗiyata Hajiya Zainab da angonta wanda za a yi nan ba da daɗewa ba da yardar Allah. Duk godiya ba abin da za a ce kawai sai dai mutum ya tsaya gode ma Allah. In ka gode ma Allah, ina ganin ka dunkula al'amura gaba ɗaya, kowa ya shigo ciki. Saboda shi ya halicce mu ya kuma ba mu duk abin da ake ba da na arziki, kuma ga dai abubuwan arziki wannan kuma tabbatar mana yadda muke zaune da mutane lahiya yana ƙara min ƙwarin gwiwa, saboda tunda aka fara hidiman nan, Allah ya sani ina Saudiya yau kwana na 4 da dawowa, amma yadda ka san ban je ko ina ba kwanan nan 4, duk abin da ake na arziki Bala ya gan shi, ina jin shi, na gan shi ga hannuna. Ba abin da zan ce kawai sai dai mu Allah godiya. Duk wani lakan lakan ka ce gode ma wani ko gode ma wani, abin ya wuce hankali, sai dai mutum ya gode ma Allah. Tunda duk abin da za a ci, da abin da za a sha, da abin da za a yanka, da abin da duk wani irin nawa shata, duk wani abin da ke taka ƙasar nan an kama Bala shi gudunmuwa. Duk wani abin da ake sanya a jikin mutane, ko na mata na ko na menene, an ba Bala gudunmuwa. Wallahi ko fiye wuta ba zan saya ba. Duk abin da ka gani, duk wani tare in Allah da inda an bi a hankali, babu wanda ba zai ci ba, ba zai ɗauka ba, ba wanda bai zai sanya ba, wanda kuma ba zai samu wani abin arziki ba. To mu tsakaninmu da Allah sai godiya. Wannan abin ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma ya ƙara nuna mana mu ƙara dagiya mu zauna da mutane lahiya. Zama da mutane lahiya shike ƙara kawo arziki, ko mutane za su koyi darasi daga abubuwan da suka gani ga Bala Abubakar. Muddin kana zaune da mutane lahiya, to insha Allah irin yadda kaga amma Bala kai ma haka za a yi ma. Muna godiya ga Allah, mun gode ƙwarai, mun gode.